Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala sahabatihi wa jami'i man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Talata, 4 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 bayan jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 21 ga watan huɗu, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora da karatun littafin Manzumatul Qurtubi fil Ibadat ala Madhhab al-Imam Malik, نظم الشيخ يحيى القرطبي الدار القرطبي الداري, wanda aka fi sanin sa da haka. Darasi na biyu gashin wannan daura ta mai albarka ta masallacin Ubay bin Ka'ab, wanda yake wato Nasarawa Taroni kuma Local Government, UDB Road, a cikin wato ainihin birnin Kano, ƙasar Najeriya. Da yadda Allah maɗaukakin sarki, za mu tashi babu sunanin wudu'i, wanda jiya mun kwana a kan fara'idul wudu. Malam ya shiga cikin wato ainihin maganganu ko magana da mas'ala ta sallah kai tsaye. Babu sunanin wudu. Qala an-nazim, ko mu ce thumma qala an-nazim, sannan malam mai waƙa ya sake cewa wa sunanul wudu'i fa'lam sab'u. Na a gyara, ba wa sunani ba, wa sunanu, don ma za a yi saboda mubtada ne ko. Wa sunanul wudu'i fa'lam, nan ma wannan alhamza ba alhamza ba ce, alif ne kurin, fa'lam. Wa sunanul wudu'i fa'lam sab'u, awwaluha ghaslu, nan ma sinun din sukuni ne, ba gasalu ba, gas gas bi iskani sin. Ghaslul yadaini shar'u min qabli idkhalihima fil ina'i ثلاث مرات مع الولاء، ومدمد الفم ثم استنشقي. Wannan shi ma thumma ba a bane ba, alif ɗin nan kurin haka za a yi ta, sai kasara ƙasa kuma a bashi hamzatul wasl ce. Wa madmidil fama thumma istanshiqi wa dum ala istintharihi wa haqqiqi. Nan ma a gyara, ba wa haqqa ba, ka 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 ki ka, wa haqiqi, wa haqiqi. Wa radduka al-yadaini fi muhkamihi min mu'khari. Nan ma wannan alif din babu, ba wai min mu'akhari bane, min mu'khari. Alif din da ke tsakiya kurin za a kansa ne, ai shadabin sa. Min mu'khari ra'si ila muqdamihi, muq kafin kuma bi iskaniha, ila muqdamihi. Wa mashuka al-udhnayn dhaka sunnah bi zahirin wa batinin minhunna. وجدد الماء لهما كذاك أتى عن ابن عمر مولاك. وعد في المسنون منه القاضي غسل الذي في الصدق من بياض. وعندنا الترتيب في المسنون، ومن يقل بعكسه مجنون. Malam me zafi haka? Sai ya ce wa sunanul wudu'i, nunin ina a mata damma, ba wa sunanu ba, wa sunani ba, wa sunanu nu. Sunnonin alwala fa'alam, alhamzan nan babu ita, fa'alam, kai sani, saba'u, guda bakwai ne sunnonin alwala. Awwaluha, na farkon su, ghaslul yadaini, sinun ɗin nan sakina ce ko sunna. Idan ka ce sunna, farilla shine abin da yake dole sai ka zo da shi. Jiya mun ji tadarubul aqwal, wato yadda maganganu suka daki juna a mazhabar Malikiya wajen bayanin adadin farillan alwala. Wai in sun ce 10, duk da malam bai ka ba, wasu sun ce 8, wasu sun ce 7, wasu sun ce 6, wasu sun ce 5, wasu ma sun ce 4, kamar da irin su Ibn Abi Zaidin Alqirawani ya nuna cikin Annawadir, kuma ya ishara a cikin risalarsa. A zancen da ya fi aslan shine in ka cire iya mujarradin farillan alwala, guda huɗu ne. Su ne wa'anda Allah ta'ala ya ishara zuwa gare su a cikin faɗinsa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum.
Zuwa ƙarshen abin da Allah ya faɗa. Dalilin wannan shine abin da ya zo a cikin hadisi, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ya zan yi alwala? Sai ya ce, tawadda kama amaraka Allah, ka je kai alwala kamar yadda Allah ya umarce ka. To har idan wato zai alwala kamar yadda Allah ya umarce shi, ma'ana zai iktisari, zai takaita a ibsa guraren ko gaɓoɓin da Allah ya faɗa a Qur'ani, to guda huɗu ne. Sai dai amma akwai wasu abubuwa da za su shiga daga ciki, shine kamar niyya. Ita kuma niyya ba iya alwala ta tsaya ba, duk wani aikin ibada aka ta shiga. Shi yasa to in aka ce ma zallan farillan alwala wanda suke min khawasil wudu, na iya alwala, wanda babu su a wanka, babu su a kaza, to su ne wa'annan guda hudun. Ka iya karawa da niyya, ka iya karawa da mai alma'ul wato tahir ko at-tahur, ruwan da za a yi alwala ya kasance mai tsarki. Ka iya karawa da mai da a yi alwala lokaci ɗaya, da ma'ana alwala kenan. Ka iya karawa ma da jikinka ya zanto mai tsafta, mai tsarki, duk wannan ka iya karawa. Amma dai abin da yake lazim, wanda shine yake ɗaukar ma'anar alwala, su ne wa'annan guda hudun. To sunna kuma abin da yake ba dole ba ne ka zo da shi, amma in ka zo da shi yana cikin abin da yake kammala alwala kuma ya ƙara mata daraja. Kuma ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alwala baya yin wa'annan ayyuka na sunnoni ba. Ga Allah ta'ala ya faɗa Qur'ani a wanke kaza, to mun sani kuma sunna daga cikin aikin ta ga Qur'ani shine me? Tana iya kammale wa'ansu abubuwa da ba a faɗa ba, kamar a sha'anin gado da a sha'anin aure. Allah subhanahu wataala ya faɗi irin nau'o'in fuskokin da aka hana mutum ya aure, to kuma sai aka hana, sunna ta ƙara cewa an hana mutum ya auri mace ya aura mata gwaggwanta. Ba za ka auri mace ba kuma ka je ka auro ƙanwar babanta ka haɗa ta. Ba za ka auri mace ba ka je ka auro ƙanwar babarta ka haɗa ta. Kaga Qur'ani babu a cikin hurrimat alaikum ummahatukum, daga nan hakkan wal muhsanatu, babu ambaton wannan. To amma kuma sunna ta ƙara Qur'ani cewa ba a aura mace wato ainihin gwaggwanta, ba a aura mata kuma mai innata. Kaga wannan dole kana buƙatar a wajen fassara Qur'ani ko kuma isar da saƙon Allah na addini sai ka haɗa tsakanin wahayan nan guda biyu, shine alqur'an, as-sunna da kuma me kenan? As-sunna, alqur'an da kuma as-sunna sahiha ath-thabita an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala fahmi salafina as-salih. Na'am. Wa sunanul wudu'i fa'lam sab'u, sunnonin alwala kai sani guda bakwai ne. Awwaluha, na farkonsu, ghaslul yadaini, wanke hannaye, shar'u, yayin farawa, shine inda shar'i kenan, inda shuru yake nufi yayin da zaka fara alwala kame ka wanke hannayenka, min qabli idkhalihima, tun gabanin ka shigar da su wa'annan hannaye, fil ina'i, a cikin ƙwarya, thalatha marratin, sau uku zaka wanke su, ma alwala'i, tare da mai kenan? Almuwalat, bibiya kenan ko kuma jerantawa. Yawwa, daga wannan sai wannan, tare daga wannan sai wannan. Wa madmidul fama, sannan ka kuskure baki, kurkurar baki kenan, shi ma sunna ne. Thumma stanshiqi, sannan ka shaƙa ruwa a hancinka. Wa dum alastin thari, sannan ka dawwama wajen mai fato shi mai kenan? Hanci, bayan ka shigar da ruwa. Wa haƙiƙi, sannan ka tabbatar da mai hakan ya yiwu, ma'ana fito da ruwan daga hanci ya fito. Sannan wa raddukal yadaini, sannan sai komowarka da hannaye, fi muhkamihi, a cikin wato abin kyautatawarsa. Abin da yake nufi shine a kanka kenan bayan ka yi shafar kai. Min mu'akharir ra'asi, daga wato farawa daga ƙarshen kai, ila muqaddami, zuwa farkonsa. Idan ka fara wato ainihin daga muhkam, shine ka fara daga farkon kai kenan, shine muhkam din kenan, ka je ƙiya, to sai ka taho me kenan? Shine waradduka min mu'khari, wanda daman ka faro ne a ina? Muhkam ɗinsa, ka taho sai ka dawo zuwa ina? Muqaddam ɗinsa. Wannan shine dama abin da Malikiya ta ɗauka, amma zahirin hadisi ya nuna ko daga ina zaka iya farawa. Zaka iya farawa daga ƙiya ka zo goshi, ka koma ka dare a ƙiya. Za kuma ka iya fara daga goshi ka je ƙiya, ka dawo ka dare a ina? Ka dare a wato ainihin goshi. Kilahuma sahih. Na'am. Mu'akhar shine ƙiya kenan, ƙari baya kenan, can ƙarshen kai kenan. Muqaddam shine farkon sa, muqaddamu kenan. A Malikiya daga kai zaka fara. Sai ta aiwa radduka yadaini fi muhkamihi, ka dawo da hannayenka a muhkam ɗin kai. Daga ina zaka dawo da hannayen naka? Min mu'akharir ra'asi, su baro ƙarshen kai, ila muqaddamihi, su dawo zuwa farkon kai magabacin sa. Dawo da shi ke nufi ai shi ne yawa.
Eh, daman ana magana ba shafakkan asalinsa yana cikin fara'idul wudu. Asalu masahun ra'si na cikin shafa, yana cikin farillan alwala ƙwarai. Dawo da shafar ne yake mai kenan sunna ne, kuma dawowa za ta kasance yawwa za ka ɗauko daga baya zuwa mai zuwa goshi ƙwarai. Wa mashuka al-udhnaini, sai shafaka kunnuwa guda biyu zaka sunna, wannan ma sunna ne. Amma wannan da akwai wasu ra'ayoyin malaman hadisi, musamman yan zahiriya, musamman hadisan da suka zo da lafazin sun mastanshik ko wa madmid, duk wannan sun ce duk wannan wajibi ne bisa ka'idarsa ta cewa al-aslu fil amri shine mai al-wujub. Wanda suka kyace kuma akan cewa a'a, iya alwala wa'ancan su ne kurin farallai, to duk wa'annan koda sun zo da wato ainihin da umarni, to an samu ta qarina da ta kawar da su daga wajibci, shine wancan aya da kuma wancan hadisin da annabi ke cewa mutumin nan tawadda kama amaraka Allah ta'ala. Kenan wannan umarnin ko da zahirin sa umarni ne, to amrun ne lakin la yufidul wujub, la yadullu ala al-wujub. Limadha? Li qarinatin sarifa amma da an al-ijab. Saboda yanzu babu qarina take nuna masa wajibci, an samu an kawar da ita, ya zama na cewa yanzu yana nuna a bisa sunniya ne. Wa mashuka al-udhnaini, da kuma shafarka kunnuwa guda biyu zaka sunna, wannan aikin sunna ne, bi zahirin wa batinin, ka shafi ina waje da ciki, min hunna, na su ina, na su kunnuwan naka. Ya jam'anta sai ce min hunna, daga su din, ma'ana minhu, minha, min hunna. Wajaddidil ma alahuma, ka sabunta ruwa a gare su, ma'ana tsakanin shafar kai da shafar mai kenan kunnuwa. Kuma wannan hunnan jam'in da zai iya tattarowa har mai kenan, har shafar kunnuwan, wato mai da shafar kan kenan da kuma shafar kunnuwan. In ko su biyun ne ma luga za ta ɗauki wannan. Wajaddidil ma'a, ka sabunta ruwa, lahuma, ga su kunnuwa, ma'ana ruwan da zaka riƙa wa kunnuwan ka kai zamto shine ragowar ruwan da kai mai kai shafar kai da shi. Kaza ka kamar haka ata an maulaka, haka wannan fatawa da wannan siffa ta zo daga shugabanka, malaminka, kai a matsayinka na musulmi kenan, domin dukkanin sabon manzon Allah sun kasance menene? Auliya ummu ne ko shugabanni ne. An maulaka Ibni Umar ko an Ibni Umar maulaka, duk wanda ka ɗauka a fasarar yayi, ko kai taqrimin maulaka ka akhara Ibni Umar, ko ka wato ainihin akhara maulaka kai taqrimin Ibni Umar din da yayi, domin dai duk sifa ce a gare shi. Ibn Umar ya kasance yana fassara kenan tsakanin shafar kai da mai shafar kunnuwa. Amma abin da ya fi tabbata a sunna, a hadisai, shine in ka shafi kai, yawwa, ragowar ruwan kai mai kenan ka shafi kunnuwanka. Amma in ka raba din ba wani ba laifi a ciki. Wa'adda alqadi, alqali, wasu ka ce Ayyad, wasu ka ce alqali Ibn al-Arabi, ya lissafa fil masnuni minhu, ya ce wai ina daga cikin sunnoni, minhu ay min alwudu, min masnunatul wudu'i kenan, wai daga cikin sunnonin alwala ma za adda ghasla alladhi fi sudghi, wanke abin da yake kashin kaya kai. Wannan shine nan kenan, nan shine ake kiransa sudugu, wannan kashin na nan da na nan wanda suke tara kunnuwa ana ce mishi kaya kai. Yace to malamin ya lissafa min bayadi, wa irin ɗan ragowa hasken da yake nan gurin bayan gashi ya to ai akwai ɗan ragowar kashi haka daga nan gurin, wai ka bi shi shi ma ka wanke shi. Ya ce shi ma wannan abin wai sunna ne. Amma dai asulan in dai ka wanke fuska da matsayinta na ɗaya daga cikin mahallan farilla, kawai ya wadatar maka. Wai amma ka bi daga baya sai ka tabbata ka wanke nan. Kun san maza malikiya akwai tashaddudi a ɓangaren abin da ya shafi ibada, musamman ɓangaren abin da ya shafi tsarki, babu sauƙi sosai a mazhabin, duk ba dan kuma saboda a tsira kuma ya zamto an wa Allah da'a ala ilmin wa basira. Amma akwai abin da kuma mujarradu tashaddud ne gaskiya, amma kuma tsananin ya sa kuma an kiyaye Allah, ba dan haka ba da kuma sakaci ya faru. Akwai amma abin da gaskiya ba nasi, a bagen tsanani ne da an shaykhin ne shi ma an shaykhin an shaykhihi wa an shaykhi shaykhihi, amma babu wani nasi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qarara a shari'a. Yawwa, kaifa ma masaha wa kaifa ma tawadda faqad ajza'ahu. Wa indana tartibu, mala ya ce a wajen mu mu Malikawa, inji Sheikh Qurtubi kenan, wa indana at-tartibu, mu a wajen mu kal malikiyin kenan, a matsayin mu na Malikawa, at-tartibu jerantawa fil masnuni. Wa indana at-tartibu fil masnun, jeranta wato ainihin ayyukan alwala shi ma yana cikin me? Al-masnun.
Wa man yaqul bi aksihi majnun. Malam ya tsaurara. Wai duk wanda ya faɗi aka san haka, ya ce tartibi ba sunna ba ne ba, misali kamar a ce ya sashi a cikin mafrudi, to ya zama majnun, wai mahaukaci ne. Malam ya yi tsauri. Kamata in yana da hujja, ai shikenan, kalas, abu ne na ilimi. In kana da hujja to ka bayyana ta. Qul hatu burhanakum.
Ba za a yi uzurin larurar waƙa ba.
To malam, amma to dole sai ya faɗa ba sai a haƙura ba, wanda ma ya ba gurin a haka. Yana ba malam uzuri fa. Malam Ammar ba maliki ne, shi sa yake ta abin nan. Jiya ma ya abin sa. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan wa qulu lin nasi husna. Haka Allah ya ce a dinga faɗan magana mai kyau, musamman a janibin da yake na addini, na ilimi. Babu ma yanqudul wudu'a. A gyara alhamzan nan, fataha ce, maf'uli ne. Babu ma yanqudul wudu'a, babin abin da yake warware alwala. Fi'ilin daga naqada yanqudu naqdan shine warwarewa, afsada yufsidu ifsadan, abin da yake warware alwala ta tashi. Ma yanqudu alwudu'a bi kulli hali arba'atun ta'ti ala tawali. Ma yanqudu alwudu'a, abin da yake warware alwala, bi kulli hali, a cikin kowane hali mutum yake, in dai ya zo alwalan nan babu ita, to arba'atun, wa'annan abubuwan guda huɗu ne. Malam yana nuni akan usul kenan, ba iya su kaɗai ba ne ba. Usulun nawaqid arba'a, guda huɗu ne. Ta'ati kuma suna zuwa ala tawali, a jere, bi da bi. Jami'u ma yakhruju bil mu'tadi min as-sabilaini min al-ifsadi. Jami'u ma yakhruju, baki ɗayan abin da yake fitowa, bil mu'tadi, amma bisa sabo, bisa al'ada yake fita din. Menene yake fita? Min as-sabilaini, abin da yake fitowa daga hanyoyin nan guda biyu shine al-qubul wa dubur. Min al-ifsadi, daga abubuwan nan masu na barna, masu bata wato ainihin ibada. Yana nufin wato ainihin al-ahdath kenan, kari, abin da yake fitowa daga gaban mutum ko bayansa, kuma fitowa mai kenan, khurujan i'tiyadiyan, khurujan mu'tadan, fitowa na al'ada. Yanzu bawali a bisa al'ada yana fitowa ta gaban mutum, in ya fito ta bayansa alwala ba ta warware ba. Bayan gida bisa al'ada yana fitowa ta dubura, in ya fito ta gaba alwala ba ta warware ba. Abin da ke fitowa kuma ta gaban mutum ya warware alwala shine bawali, gayiɗi kaza. Yanzu da tsutsa za ta fito ta gaban mutum, da tsakuwa za ta fito ta gaban mutum ko bayansa, ba ta warware masa alwala ba, saboda ba su fito bil mu'tad ba, kuma ba su fito ta al makharajul mu'tad ba. Su fito a lokacin da yake na al'adar fitowarsu, kuma su fito ta inda suka saba fitowa. Da wani za a yi masa aiki a ɗebe masa fitsari, wani a yi masa aiki a ɗebe masa bayan gida, alwalarsa ba ta warware ba, saboda me? Bayan gidan da bawalin bai fita ta inda yake fita mu'tadan ba, ta hanya ta sabo ba. So da haka yana nan da alwalarsa. Duk abin da yake fitowa bisa al'ada, an san yana fitowa, bayan gida yana fita daga jikin ɗan adam yana fita, kuma ya fito ɗin ta hanyar fitarsa, wannan ya warware alwala. Sannan sai malam ya ce wa kullu mal aqlu. Kaga kenan a cikin nan za mu iya shigar da bawali, bayan gida, mani, wadi, mazi, duk sun shiga wannan gida. Sai ya ce wa kullu mal aqlu bihi maglubu fa innahu min jinsiha mahsubu. Hakanan duk abin da hankali yake zama maglub, abin rinjaya, bihi, saboda shi, duk abin da yake shiga jikin mutum ya danne masa hankali, ya galaba a bisa hankalinsa, to shi kenan shi ma alwala ta tashi ita ma. Fa innahu min jinsiha, shi ma yana cikin jinsin me? Jami'u ma ya kharuju kenan, mahsubu, za a lissafa shi shi ma cikin masu warware alwala. Kaga wannan bacci ya shiga, haka ne, su ma ya shiga, sannan kuma hankali su ba farfadiya ya shiga, da duk abin da za a yi wa mutum, mace ko aiki za a yi mata ko allura aka yi mata, za a yi mata CS, ya zama ta ɗauke lokaci bata dawo ba, ko da alwala aka yi mata wannan, in dai mutum ya zama hankalinta ya zama magalubi, har ya zama na cewa mutum baya cikin aikin, baya cikin haicinsa aka yi kaza, to in ya dawo alwala ba ta tare da shi, don zai iya yiwa yayi wani abu da ya rauni masa alwala bai shina ba, ba shi'uri, ba shi'uri. Saboda haka an gallaba hankalinsa, ya fitar da shi daga cikin asalin yadda yake, dole yanzu bai da alwala. A baccin sai ya ce illa khafifan naumi ghayra muthqili fa huwa ma'al julusi ghayru mubtili. Sai ya ce illa khafifan naumi, To za ka iya cewa bacci ya shiga ko? Sai ya ce eh, haka ne, amma banda sassauƙan bacci, baccin da yake mara nauyi, gaira muthqili, ba mai nauyaya mutum ba, ba mai nauyayawa ba, fahawa ghairu mubtili, irin wannan baccin ba mai bata alwala bane, amma da sharaɗin ma'al julusi, zamana cewa a zaune aka yi shi. Amma da an tuntsire an kwanta, shikenan, babu wato ainihin alwala. Galiban dama abinda hatta mazhaban malamin hadisi suke akanta, bacci na zaune baya warware alwala. Shi sa Ibnu Hajar a cikin Kitabu Bulughil Maram, a cikin wato ainihin babin alwala, a cikin babin abin da yake warware alwala, sai ya kawo hadithin da sabon manzon Allah suke jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zai sallah, har a fara jin munsharin suna zaune akan sawu, manzon Allah bai fito ba, sai kuma in ya fito su tara sallah ba tare da sun sauya alwala ba. Wannan hadisin yana nuni akan cewa bacci a zaune, musamman lokacin da mutum yake yana da tayakkuni na ɗahara, sai kuma ka samu ɗan bacci gengedi ya ɗauke shi, alwala ba ta warware masa ba, in dai ba kwanciya ya ba. Dan akwai nasin da ya nuna cewa shi in mutum ya kwanta ya fi mai samun istirsali, jikinsa ya miƙe kuma idansa ya rufe sosai. Shi kuma ido shine ina da alaka da wato ainihin duburan mutum. Idan ka yana rufewa kuma duburar ka za ta iya buɗewa. Saboda ka to shi kuma rufewa ido galiban ya fi yiwuwa in mutum ya kwanta ya miƙe. Shi yasa suka ce wato ainihin formula dabit na baccin da yake warware alwala shine baccin da aka yi shi a kwance. In dai mutum ya kwanta, ko mun kankanta baccin da in dai ya ɗauke, to bai da alwala, bai da alwala. Amma dan a zaune kana karatun Qur'ani ko kana jiran wato ainihin ai kira sallah, misali kamar mutum ya tashi da daddare kafin alfijir da wasu 'yan mintuna yana zikiri ko yana karatun Qur'ani ko yana wani abu ne haka, sai kuɗin ya dan ya dan sami gyangyaɗi 'yan mintuna, sai kuma ya dawo, wannan galiban baya warware alwala. Yawa, sai dai idan mutumin ya zama cewa yana da larura a kafa salama aka yake baccinsa, ko baya haka ma yake iya kwana ma ina bacci normal sosai, saboda wata larura ta same shi bai cika ma kwanciya yayi bacci ba, to wannan suka ce in yana baccinsa sosai, to hukunci alhukum ya tagayyar wato ainihin bi illati. Saboda haka yanzu wannan na zaunen kama a kwance yake, shikenan ba shi da alwala. Sai ya ce wa ba'da haladzatu lil mulamasa. Wannan ha'un nan a daure ta ba dan ba bace. Wa ba'da haladzatu lil mulamasa wa ma bi ma'naha laha mujanisa. Yace wa ba'da haladzatu, sai bayan wato bacci shine sai alladha, shine jin daɗi, lil mulamasa, wato wanda yake ta hanyar shafa shine mulamasa. Idan mutum ya shafi jikin mace, alwala ta warware. Wa ma bi ma'ana, da abin da yake cikin ma'anar wato shafa, kamar wato ainihin kiss kenan ko kuma runguma, shine wa ma bi ma'anaha laha mujanisa. Mujanisa ma'ana take jinsi. Wa ma bi ma'anaha mujanisatun laha, duk abin da ya zo shi ma yana jinsi da ma'anar mulamasa, shi ma yana warware alwala. To amma zancen da ya fi inganci shine shafar mace baya warware alwala. Abin da yake warware alwala shine abin da ya faru bayan shafar mace. Idan mutum jikinsa ya shafi jikin mace, idan bai mazi ba, to alwalarsa tana nan. Wannan shine zancen da yake ingantacce. Mujarradin shafa, Annabi ya sha yana sallah ya tafi sujada kuma ya zunguri kafan na Aisha ta ɗauke. Bayan ta gama, bayan gama sujada sai tashi ta ce in ƙara miƙar da kafafuwa na, sai ya ƙara ruku'u ya tsaya, ya zo ya sujada ya taho, in ya ƙara zuwa sai ya ƙara zungura kafa ta. Take cewa a lokacin gidaje babu fitilu, sai ka bana sanin cewa ya zo ƙasa sai na ji kafarsa, sai na ji kansa ya zunguri kafata sannan nake janyewa. So da malamai sun yi hujja da wannan hadisin akan cewa shafa, mujarradin shafar jikin mace baya warware alwala. Babu nasi wanda zai iya kawo maka akan cewa shafa tana nufin tana warware alwala. Hatta da Allah ta'ala ya ce aula mastumun nisa, wannan lamas din ba ana nufin shafa ba, ana magana akan jima'i ne, wanda kuma shine duk malaman da suka fassara cikin sahabbai abin da suka fassara. Kuma ka kalli jami'ul nusus alqur'aniyya suna nufin nassin yaran Qur'ani akan lamastumun nisa ba yana nufin allamsu bane ba. Lamasa daban, lamasa daban. Saboda haka lamasa ta shafa ba ta warware alwala, kuma koda mutum da nufin jin daɗi, kuma koda ya samu jin daɗin, duk bai warware alwala ba har sai wani abu ya faru ko ya fito daga jikin mutum. Kuma koda mutum ma ba shafa ya ba, in dai mazi ya fita daga jikinsa, alwala ta warware. Wannan babu saɓani, kurin shine abin da ya kamata. Thumma yalil jami'a masu zakari. Wannan zaɗin a gyara, ba zi ba zi bane, za zi zu azzi azza az fataha ce. Thumma yalil jami'a masu zakari, Min ladhatin kama ata fil khabari thumma yalil jami'a. Sannan yana biyo baki ɗayan abin da ya gabata cikin masu warware alwala, shine mai masu zakari, shafan gaba. Idan namiji ya shafi gabansa, wannan ba ha'il, ba ha'il shine ba ana babu wani abu da ya raba. Amma in akwai ha'il, wando ko da ƙarami ne ko da na ciki ne, ya zama cewa mutum ta hanyar sa ya shafi gabansa, amma ta hanyar akwai wando, wannan bai warware alwala ba. Ana magana tsakanin hannunka da gabanka kai tsaye. Min ladzatin, ya zama cewa shi ma shafan mai min ajalin ladda, ka shafa ne da nufin ka ji daɗi mutum ya shafa, ba wai ƙaiƙayi ba ne ba, ko kuma mutum yana shafa mai ko mutum yana wanka, a duk ba wannan ba ne ba. Min ladda, to shi ne ke warware alwala, kama a tafil khabari, kamar yadda zo a cikin hadisi, wato ainihin akan tabbatar da alwala tana warwarewa. Amma wannan mas'ala ce mas'ala khilafiyya, ko su ce mata mas'alatu khilaf. Akwai saɓani akan shin alwala hal yantaqidu alwudu bi mass dhakar aw la, fihi aqwal wa madhahib kathira. Akwai maganganu da mazhabobi masu tarin yawa, amma asahuha insha Allah, wadda tafi inganci in Allah ya so, shine mazhabi da kuma kaulin Sheikh islam Ibn Taymiyyah da ya ce idan mutum ya shafi gabansa mustahabbi ne wato ainihin ya sauya alwala, in ya shafa shi ma da mai kenan, da kasadi. Amma in ya shafa ba kasadi, yana shafa mai ko yana wanka ko yana sa magani, sai zama cewa ya shafa, wannan babu shi ake magana. Amma idan mutum ya shafa da gangan, mustahabbi ne ya mai wato ainihin canza alwala. Wannan shine zancen da ya fi insha Allah ta'ala, kamar da malamai suka faɗa, a wato Sheikh mai littafin Sahih Fiqh Sunna da kuma mai Fiqh Sunna din duka sun kawo wannan magana ta hanyar rairaya da kuma muƙarana tsakanin hadisan guda biyu. Wajen hadisin da wancan sahabi ka tambayar manzon Allah, shin zan sauya alwala dan na shafi gabana? Sai ya ce matsayinsa kamar matsayin gaba ce a jikinka, dan ka shafi hannunka nan sai ka canza alwala, to haka shi ma gaba ce a jikinka. Akwai maganganu da yawa da ta fuskar dirasa hadithiyya dangane da wannan hadisi. Akwai magana, wasu sun ce mansukhi ne, wasu sun ce kaza ne kaza ne, amma wannan shine wato asahhu ma fil bab insha Allah ta'ala. Amma dai abin da ke kan musulmi ya taka tsantsan, in saɓani yayi yawa akan abu, to kai kuma in kana so ka wato ainihin ka kula ka kare imaninka da addininka, bai kamata kana aikatawa ba, ka kaucewa abin da saɓani yake yawa, dan kar ka je kana ta fadawa ran alkiyama ka je kai ya zama na cewa mazhabin da ka zaba kuma ba lalle shine akan daidai ba, ka je kayi asarar da yawa daga cikin wasu ayyuka da ka gabatar. To sai ka samu kanka wata matsaya wanda insha Allah koma ina ka ce dai ka dai karanta ta yadda an je lahira insha Allah baka da matsala, ko a ina ka kasance, ko ina ka ce shine daidai, to baka da matsala insha Allah, baka kifa akan abu guda ɗaya ba. Sun yi saɓani akan to mace fa, idan mace ta shafi gabanta alula ta warware ko bata warware ba? Wasu sun ce ita ma ta warware saboda lafazin man massa farjahu, domin lafazin alfarju yashmalu malil unsa wa malil zakar. Wasu ka ce a'a, banda ita, musamman a mazhaban Maliki akwai saɓani sosai, suna ganin cewa ita mace banda ita. To amma dai gaskiya zahirin zance, duba da waɗannan hadisai, su ma mace ta shiga, in dai zamana cewa tana ta shafi gabanta shi ma biladha, kuma ya zamana ba ha'il, ita ma alwarta tana warwarewa, amma ita ma istihbaban ne ta sauya alwala. Wasu kuma suka ce a ita nassi ne akan mas'alar ta, domin an ce man massa. To kaga dai duk matsala ce khilafiyya. Duk abin da ya kamata, yaya za a yi ni da nake na wuce na yi tsarki ne alwala, sai kuma me ya da ni, me ya koma da ni kuma zan zo ina aikata haka? Ya kamata mutum sai ya kansa faɗa, ya kansa tsari. Bai kamata kuma kayi abu baka dinga kuma dawowa kana biyo kuma shaidan yana da hanya ce ta jaza wa kanka wasu wasi. Kaga kenan wata nan zaka je kai alwalan ma ka dinga tunanin to anya ko ban kaza ba, tunda kana da al'adan ma ka saba haka kake kana alwala, sai ka wuce guri kuma sai ka sake dawowa. To shikenan kaga idan ka haka shak, idan kokonto ya aure ka, to zaka samu wahalar takhallusi, fita daga cikin wannan mas'ala. Allahul musta'an. Babul haidi, babun haila. Lil haidi iddatun min al-layali khamsun. Dama ku sani fa wannan littafi bidaya ce fiqhiyya, haka ne ko? Za ku ga cewa ba komai ake faifayewa ba, isti'abun komai. Kuma daman ya ce kurin nazamtuha fil fardi wal masnuni li'alamu minha usul ad-dini. Su malam ya faɗa ba mustahab ba makruhat, wannan zaka tsince su a nan gaba. Wannan bidaya ce sifriya, zero level na fiqh kenan. Lil haid iddatun min al-layali 25 muntahal kamali, wa in yazid shay'un ala at-takmilati fadhaka irqun hadithun min illati.
Wa ghayatul qillati fil ayyami thalathatun tajri ala dawami, wa innama hadha fil istibra'i wa iddati az-zawjati wal ima'i. Iddatun min al-layali, haila tana da wa'insu ƙididdagaggun darare, ma'ana jinin al'ada. Alhaidu wani jini ne wanda yake zuwa wa mace, wanda yake nuna cewa ta girma, kuma sannan mahaifarta ta zama za ta iya ɗaukar ciki. Kuma duk wanda bata fara wannan ba, to bata kai manzalin ɗaukar ciki ba, ko kuma Allah bai shirya mata za ta iya ma haihuwa ba. Alamar cewa mace ce lafiyayya za ta iya haihuwa shine alamar jinin al'ada, kuma da shine duk hukunce-hukuncen addini suke hawa kan ƴa mace. To wannan jinin in ya zo yana da iddatu ayyam, yana ɗaukar wasu kwanaki, daga ƙarewarsa kuma sai ya juya wasa ya tafi. Kuma ɗauraya ce da wankewa da ake wa mahaifan mace, saboda a cikin nata ne ake da ake kwanciya, to akwai buƙatar cututtuka suna fita. To shi yasa sai wannan jinin yake fita wata wata don ta dinga samun wato ainihin lafiya daga wannan wato ainihin mahaifa tata, wanda har mala'ika yana shiga ciki, da kuma bayan Allah annabawa ma sun zauna a ciki, suna zama a ciki. Kuma bai faru ba ne saboda wani laifi da suka yi, kamar yadda ake faɗa cewa Nana Hawwa'u ita ce ta ci ɗan itaciya kaza kaza, duk wannan shi ma ba tabbata ba, bai tabbata ba. Abinda manzo Allah ya faɗa shine illarsa kurin wani abu ne da Allah ya rubuta ya kaddara shi a bisa ƴaƴa mata na ƴaƴan Annabi Adam. Kamar yadda Allah ya kaddarta mana muna shan ruwa, muna zubar da yawu, muna tofar da majina, muna bawali, muna kaza, haka shi ma kurin Allah ya kaddarta musu su ma suna me, suna kaza. Wannan yana cikin taba'i, ɗabi'o'i khawas, keɓantattun ɗabi'o'i na 'ya'ya mata. 25, 5 da 10, muntahal kamali, su ne matuƙar cikar idda ta kwanakin mai jinin al'adar mace. Limit ɗin, limitation na kwanakin jinin al'ada shine kwana nawa? Kwana 15 da ya je. Fa in yazid shay'un, idan wani abu ya daɗu ala takmilati, a bisa wannan cika, idan jinin ya ƙaru akan kwana 15, fa za ka irqun, to wancananka ya zama mai kenan wata jijiya. Wata jijiya sunanta al'azil, haka Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, a ƙarƙashin mahaifa take. Galiban aljani ne yake shiga sai ya dake ta, in ya dake ta sai ta tsinke, sai jini ya dinga zuba wa mace. Shi ba jinin al'ada ba, ko a lokacin al'ada ko kuma ta gama al'ada, kurin wani jini ya ci gaba da zuba, shine al'azil. To shine fa zaka irqun, wancananka ya zama wato wata jijiya ce, haka Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Hadithun, wadda take tana faruwa ne min illati, saboda wata illa, ma'ana saboda wata cuta ko wani ciwo ko larura, wanda yanzu muka ji cewa aljanna yake iya mai tabota. Kuma wasu malaman sun ce hatta ma cimaku da wasu abubuwa da mutum yake ci ko mace take ci, takan ci abin da zai iya jangwalo mata wannan abin, jinin ya dinga zuba. Shi jinin haila yana fitowa daga cikin mahaifa, shi kuma jinin istihada yana fitowa daga ƙasan mahaifa, shine daga wannan jijiyar kenan. Wa gayatul qillati, maƙurar ƙarancin mafi amana aqallu ayyami wato alhaidi fil ayyami, ta fuskar kwanaki shine thalathatun, kwanaki 3, mafi ƙarancin kwanakin sa ya kwanaki 3. To amma fa wannan mazhabin da malam ya ɗauka, idan cewa jinin al'ada yana da aqallu, to kaga kenan jinin da ya zo mace kwana ɗaya fa me kenan? Ba jinin al'ada ba ne ba, tunda ai an sa masa limitation kenan, mafi ƙarancin sa kwana 3 ne. To jinin da ya zo ya kwana ɗaya ba jinin al'ada ba ne, jinin da ya kwana 2 ba jinin al'ada ba ne, sai jinin da ya zo ya kwana 3 zuwa sama. Kamar yadda ya ba mu ɗazu, shi ma iyaka kwana 15 shine mai aksarin kwanakin jinin al'ada. A bisa wannan ya gina hukunci cewa jinin da ya zama ya wuce kwana 15 ya zama mai kenan, ba jinin al'ada ba ne. Wannan a bisa mazhaba kenan a malikiyance. Babu nassi akan haka, bisa istiqra'i ne ta hanyar bibiyan mata akan sha'anin jinin al'ada. Kuma mata suna da ajujuwa da yawa akan sha'anin jinin al'ada, suna da saɓani daban-daban, kuma har yanzu ba a gama haifan matan da suke za su ci gaba da zuwa da saɓanin al'ada ba daban-daban. Sai dai kurin taƙariban wa'insu a same su sun haɗe, wasu kuma sun bambanta kaɗan, wasu kuma sun ƙetare juna. Shi sa malamai suka ce abin da ya fi a matsayi akan sha'anin gane kwanakin al'ada shine kurin zuwansa da tafiyarsa, wannan ya fi. Mafi ƙarancin jinin al'ada shine zubarsa, kurin da ya zo shi kenan shine jinin al'adar. In dai ya zo da kamanninsa da siffarsa, ko sakan ɗaya shine. In muka ce masa lalle sai mun ce masa ya kai awa 2, to wanda ya zo ya awa 1 kin ga kenan me ba shi ba ne ba kenan, tunda an ce akallinsa sai ya cika awa 2, shi kuma wannan sai ya zo ya awa 1 ya tafi, to kenan kaga wanda ya awa 1 nan fa ba shi ba ne kenan. Idan muka ce in ya zo mafi ƙarancin sa sai ya yi awa 3, to wanda ya zo ya awa 2 shi ma fa ba shi ba ne kenan.
Sannan muka ce iya limit ɗinsa shine kwana 15, wata tana iya kwana 17, kuma jinin al'adan ne sosai kamar yadda yake a na kwana na 14 shine a irin da siffarsa da kamarsa shine a na kwana 15, 16, kuma an ce mata iya limit ɗinsa kwana 15. Kaga kenan da ta kai 15 ta tsarkaka kenan, kuma bayan ga jinin yana zuba da irin kamarsa da irin launinsa da kaza kaza. Wannan zancen shi ma yana da rauni. Shi sa ake so mace inda za ta fi samun sauƙi a jinin al'ada ta kasance mumayyiza. Mumayyiza ita ce ahlut tamyiz ko zatu tamyiz, wadda za ta iya bambanta jini, ta san kamar jini, ta san kalarsa, ta san wato ainihin siffarsa. Shikenan da ya zo shi ne, da ya tafi ba shi ba ne ba. Sawa'un kwana 3 yayi, kwana 5 yayi, kwana 7 yayi, ko kwana nawa yayi, yawwa ba ta da damuwa akai, saboda tana da mai ilimi cikakke a kansa. To wannan yafi. Jinin al'ada ba shi da aƙallu, kuma kamar yadda ba shi da me, ba shi da aktharu. To menene mal mu'tabar, da me za a izina? Shine wato ainihin wujuduhu ko zuwansa. Kuma me yafi ba da sauƙi a wajen warware matsalarsa? Tamyiz. Da an mace ta kasance mumayyiza akan sha'anin jini ta gama da shi. Kuma dole ya kasance mafi karanci in bai ki zama likita akan komai ba, ki zama likita akan jinin al'adar da yake Allah ya halicce shi a tare da ke. Wannan ko baki kasance kin san komai ba, ki san jini, kuma jinin ma ko baki san na kowa ba, ki san naki, ta yadda da kin gan shi shine shauransu. Musamman idan mace kasance tana wato alaka da wato tsarin family planning kenan, wanda yake rikita al'ada, kwanakinta da kuma awanninta da kuma kamanninsa ma. Duk wanda take amfani da hanyoyin tsarin haihuwa na allura ko na dashe ko na sha ko na gargajiya ko na bature, dukansu wa'annan suna rikirkita wa mace al'ada, tsarin tafiyar al'adarta. To idan bata kasance min ahli tamyiz ba, to dole za ta sha wahala. Wata ran za ta daina sallah kuma bai kamata ta daina ba, wata ran kuma za ta na yin sallah kuma me kenan bai halatta ta yi sallah ba, saboda ta rikirkita wa kanta al'amura da shauransu. Allahul musta'an. Amma abin da ya fi shine a kiyaye zuwansa, kuma a kiyaye mai kenan tafiyarsa. Da ya fara zuba shine, in dai da kamanninsa da komai, ko sakan in ke yi tafiya zaman shine, kuma in zai ci gaba da zuba ko zai kwana 100 da komai da komai nasa shine, wanda kuma dai tabbas shi ma bisa istiqra'i da tabbu'i, bibiya da bibiya, ba a san matan da suke ƙetare wannan kwanakin ba gaskiya. Kwana 15 kusan da wahala a samu wata mace. Za a iya samu, halittun Allah suna da bambanci, amma dai a iya bincike su ma kamar da malika suka faɗa cewa ba a samu wata mace a duniya ko wasu mata a wani yanki ba, dan Allah yana zuba mata kusan zubi ɗaya. Yanzu kamar mata a nan unguwar mafi yawanci da Allah zai zuba al'adar su ne shigin iri ɗaya, kwanakin al'adar su a wannan yankin ko kabila kaza ko guri kaza, kuma abin yana da alaka da cimakunsu, irin cimaka da bi'a environment da kuke rayuwa, to duk zai zama na cewa ɗabi'unku suna zaman shigen iri ɗaya. Sai Allah duk sai tashi matan da mutanen da a irin wannan tsarin. Na'am, sai zama to da ɗabi'a guda ɗaya. Kaga wannan ai zai sauƙaƙa insha Allah. Sai ya ce thalathatun, kwanaki 3 ne, tajri ala dawami, za su ci gaba da gudana a bisa mai kenan dawwama. Wa gayatul qillati fil ayyami thalathatun tajri ala dawami, shine kwanaki 3 mafi ƙarancin sa a ce mace ta zo ta yi jini ɗaya, biyu, uku, kwana 3 tana jini, to wannan jinin al'ada ne, shine aqalluhu. Wa inna ma hadha fil istibra'i, wannan jini ana izina da shi a lokacin me istibra'i. Istibra'i shine tsarkin mahaifa. Idan mace wato ainihin tana a wato ainihin ko saki yana cikin ma'anar istibra'i, ko kuma wadda aka sadu da ita bisa wato ainihin shubaha, bisa shubaha aka sadu da ita, to ba za ta yi aure ba ko kuma ba za a ci gaba da saduwa da ita ba har sai ta yi istibra'i cewa yanzu me babu ciki a tare da ita, shine tsarkin mahaifa, istibra'i. Wa iddati zawjati, sannan al'ada, jinin al'ada ana amfani da shi wajen lissafi na matan aure, idda kenan. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Al quru jam'u al qar, al qaru shine al haidu ko kuma at tuhur, fihi kilaf shi ma da akwai maganganu da yawa akan sa, amma aisaruhu aqrabu shine jinin al'ada. Jinin al'ada shi ake lissafi da shi wajen idda, iddatul mutallaqat da shi ake. Wal ima, haka nan bayi, idan mutum ya sai baiwa ko aka bashi baiwa ko ya gaji baiwa, to ba zai fara kusanta ta ba har sai ta yi istibra'i, ta nuna cewa cikin ta yanzu me babu wato abu a cikin sa. Haka nan mace wadda aka fyaɗe, ita ma mijinta ba zai ƙara kusanta ta ba har sai ta yi istibra'i. Ko kuma Wato ainihin mace mutum zai aure ta idan tana kamar yawon karuwanci, ya zama na cewa za ta dawo ta tuba ta yadda ba ta yi aure, to ita ma sai ta yi istibra'i. Istibra'i sai ta tabbata sai lokacin al'ada ta yi jini cewa cikinta yanzu mahaifarta ba komai a ciki. Ba laifi dan an je yanzu ƙarin da ake ɗaukar jini a mata awon jini, amma wannan tsari ne wanda ba shi shari'a ta sa ba, shi wannan abu ne na taimako da wata hanya da bature ya kawo, wato ainihin ta zamani wadda za ta taimaka wajen kaza, za a yi aiki da ita, amma ba ita ce asalin hanyar da aka ce za a ɗora hukuncin a kai ba. Sai da sai dai a ɗora, sai dai a haɗa su, za ta taimaka. Allah ne ya kawo mana hanyar a ta hanyar hannunsu, saka ita ma za a yi amfani da ita, amma aslan shine za a jira sai ta yi jinin al'ada. Wannan jinin, domin shi ciki, in dai ciki ya shiga, mace tana da yaron ciki, a wata ɗaya bata cika al'ada ba. Akwai wadda tana iya yin al'adan wata ɗaya, wata 2. Akwai wadda tana al'adan tana da ciki, amma sai cikin ya kai wata 3. Amma da alamar ciki ya shiga, to shine jinin al'adan zai ɗauke na wata, na wannan watan zai ɗauke. To saboda idan an jira cikin wata ɗaya ya zo bata jini ba, to alamar ciki tana da ciki. Bayan an ga hakan, babu laifi dan an ce a kai ta a yi mata allura ko a yi mata test, a ɗauki jininta cewa ɗin akwai ciki a tare da ko babu ciki, babu laifi. Wata hanya ce sabuwa ta zamani domin a ƙara samar da kai wato ainihin yaƙini da kuma kuɓuta wato ainihin daga cakuɗa nasaba da kuma zuri'a. Na'am. Wa iddatu zawjati, idda ta matan aure, wal ima'i, da kuma kuyangi baiwa. Bai da ne bayanin an baka baiwa, ba za a mutum zai kusance ta ba har sai ta yi me? Har sai ta yi idda, ta yi istibra'i, jini guda ɗaya kenan, shine tsarkin mahaifa. Mahaifarta ta nuna cewa babu cikin kowa a cikinta. Babun nifasi, sai babun jinin nifasi. Na gyara, ba an nafasi ba, anni nifasi shine a Hausa ake cewa jinin biki kenan. Macen mai sunanta annufasa'u, can kuma mai can da take alha'idu. Babu laifi a jinin al'ada mace za ta iya shan ƙwaya ta tsaye da jinin al'adar, musamman saboda azumi, ko tana son za ta yi wata ibada, ko za ta yi wani aiki a wannan kwanakin, tana son za ta kammala wasu abubuwa, babu laifi. Malamai duk sun ba da su, Sheikh Uthaymin da shauran malama sun ba da fatawa, amma su samu ta nemi shawarar likita, ba ta da wata matsala ita a tattare ita a daidai wannan lokacin da shan wannan ƙwayar za ta iya haifar mata da matsala, saboda shi wannan jinin da yake fita fa daga jikin mace akwai amfaninsa. Na'am, akwai amfaninsa. Ba daidai ba ne mace da son addini da son ibada ta dinga hana kanta fitar wannan jini. Ai Allah ya san da haka, amma kuma ya kadarta miki, to ki bawa Allah. Dan malamai sun ce hatta sallolin da kike misin, Allah duk zai baki ladan su. Duk ibadar da jinin al'ada yake hana ki kika haƙura, to Allah duk zai baki lada, saboda dan ma Allah kika wada'a akan yin. Na'am. Shi me annufasa ala ai mufradin ne, sai dai a ce annufasawat shine jam'in nasa, shi mufradin shine annufasa'u. Na'am, eh, annufasawat. Alhaid kuma alhuyyadu. Walin nisa'i adatul wilada ya'rifna minha an-naqs wa ziyada. فقيل في شهرين تستوي في العدد وفي العدد، وقيل غير ذاك فيه حددي. والقصة البيضاء في إثر الدم علامة لبعض الطهر فاعلمي، وعادة البعض هي الجفوف، كلاهما مستصحب مألوف. ما لن يتي وللنساء عادة الولادة، mata suna da al'ada ta haihuwa. Walin nisa'i, mata suna da adatul wilada, suna da al'ada ta haihuwa, ma'ana suna da jini da suke yin sa na haihuwa. Ya arifna min naqsa, wanda sun san wannan jini yana da tawayar kwanaki, wa ziyada, kuma yana da karuwar kwanaki. Haka ne ko? Ma'ana jinin wani lokacin ya zamto da yawa, wani lokacin ya zamto kuma mene? Ya zamto kaɗan. Faƙila, an ce fi shaharaini, wai mata a jinin haihuwa watanni 2 ne, tastawi fil adadi, suna daidaituwa a cikin adadi, ma'ana kwanakin nifasi shine kwana nawa? Kwana 40. Waƙila ghaira zaka, an ce ma wani kwanakin ne ba haka ba, wasu sun ce kwana 60 kenan. Fi haddidi, haddid ka yi wato ainihin ka iyakance fi a cikin sa, ma'ana ka kawo maganganun da aka faɗa a cikin kwanakin da aka suke na me, na jinin wato ainihin nifasi. To magana ta gaskiya shine aktharu, shi jinin nifasi an samu yana da akthar, Kamar yadda manzo Allah faɗa cikin hadisin Ummu Salama, ko Ummu Salama ta ce mata sun kasance suna zamnawa a zamanin manzon Allah kwana 40, mata wanda suka haihu kenan. Mai jego tana yin kwana 40, shine iyakacin kwanakinta na nifasi. Mafi ƙarancin safa shi ma bai da karanci, kal haidi, kamar jinin al'ada yake. In kwana 2 ma ta zo ta yi jinin ya ɗauke, shi kenan. Ba a ce dan kin haihu sai kin ta zubar da jini har sai kin kwana 40 ba, ballantana masu cewa sai kin kwana 60 aksar ɗinsa. A'a, ko kwana 20 ma kika shi kenan. Ballantana wadda wato ainihin aka mata CS, wasu kuma ba ma CS ɗin ba, yanzu ana iya kwarfewa mace jini, ya zama na cewa in ta haihun jinin da ba ta zubar ba shi da yawa. Mafi yawancin jinin da an me ya riga da an kwarfe mata shi, yadda zai dinga zuba, kwanakin da zai ɗauka yana zuba yanzu ya ragu, ya ragu. Saboda haka ba laifi, ba lalle ba ne sai dole sai kin wannan kwanakin kina zubar da wannan jinin. In yayi shikenan fa ni'ima, in bai ba shikenan. Kuma kake damu da lalle sai kin sha ƙwayoyi wajen tunkuɗo wannan jinin. Sai dai idan jinin ne baya zuba kuma akwai larura a bisa haka, to ga likita nan, ga asibiti nan, sai a samu amintaccen likita wanda zai bayar da wato ainihin shawara da nasiha, mai addini, mai takawa, sai a wato ainihin karɓi shawarar daga gare shi, kamar yadda malaman addini suka faɗa. Wal qassatul bayda'u, ruwan ƙassa. In an ce ruwa alƙassa, shine ruwa wanda yake mai kama da ruwan kabewa, ruwan kabewa fari, fi ithrid dami, a bayan zubar jini, bayan kin gama jinin al'ada ko kuma kina tsaka da zubar jinin al'ada, amma dai kwanakin sun zo ƙarshe, kurin sai kika ga wani kuma ruwa yana fitowa. Shi ma wannan ruwan alƙasatul bayda yana fitowa daga cikin mahaifa ne. Sai kika ga yana fitowa wani ruwa mai kamar ruwan kabewa, mai yauki yauki. To alamatun, wannan wata alama ce, signing ne, li ba'd tuhuri, ga sashin tsarki. Sai ce sashi, domin ai ba shi kaɗai ba ne alamar tsarki. Signing din tsarki ai guda biyu ne, akwai jufuf. Shi yasa sai ce ba'd, kenan tsarki yana da ba'dhi guda biyu. To wannan shine al ba'd al awwal, shine me kenan? Al qassatul bayda. Na'am, fa'alami, a gyara wannan alhamza, ba alhamza ba ce ba, fa'alami sukun ne, alif alif alhamzatul wasl ce kunin kai sani. Wa'adatul ba'd, al'adar wasu mata, ita wata macen Allah ya tsaga mata ƙwaya ɗaya, duk sanda za ta samu tsarki me zai faru? Shine wannan alqasatul bayda shine zai zuba. Wata kuma wa'adatul ba'd, al'adar wasu kuma a cikin matan, hiyal jufufu, shine bushewa. Daman ta sa auduga ko tana sa auduga kala al'ada, in tana al'adan nan da ta samu tsarkaka kurin sai ta ga wannan auduga ta me ta bushe. Shi sa ake son mace duk sanda lokacin sallah yayi ta dinga bibiya, tana wato bincika cewa tana ganin audugarta ta bushe ko bata bushe ba, sannan kuma me yake biyo bayan audugarta. Dan zai iya yiwa lokacin da danshin, amma kuma tuni mai ta samu tsarki tun daga wancan ruwan nan. Kuma ba sharaɗi ba ne wa'annan biyun sai sun haɗu, ga ruwan ƙasa ga bushewa. Shi yasa malaman suke raba alamomin zuwa uku: akwai aljufufu faqat, akwai kuma me, akwai alqasatul bayda'u faqat, akwai kuma me, aljufufu wal qasatul bayda'u ma'an. Kaga alamar tsarkin mace guda nawa kenan? Guda uku. In kuma kaga dama ka ce guda biyu, domin wannan na ukun kaga ai nafsu shay, wannan din ne aka haɗe su suka bayar da shi. Kilahuma, malace kowane ɗaya a cikin waɗannan guda biyun, wanne kenan? Shine a yawa alqasatul bayda wal jufuf. Sai ce mustashabun, ay yustashabu, ana abokantakarsa, ma'ana ana aiki da shi, musta'mal ma'lufun, an saba da shi, ana aiki da shi, mata suna amfani da shi wajen gane cewa sun samu tsarki. Kuma yana da kyau sosai da gaske mace ta san alamun tsarkinta, ta san me duk abin da kina cikin khawas na mas'alarta ta san shi, saboda da rashin sanin nasa sai zamto cewa ta samu tsarkin amma bata tsarkaka ba, ko kuma bata tsarkaka ba tana tamanin kuma ta me ta tsarkaka. Al'ada muhimmin abu ne akan sha'anin mata. Babu mujibatil ghusli, babun abubuwan da suke wajabta wanka. Na'am.
Ɓangaren ƙasatul bayda da
Na'am.
Zai iya yiwa akwai macen da ba ta ƙasatul bayda.
Na'am, ƙwarai ana iya samu. Shi sa ya ce wa'adatul ba'di, kaga ya nuna kenan wannan da ya kare magana akan ta, wal qasatul bayda'u fi ithri dami alamatun li ba'd at-tuhri fa alami, sai zanto me kenan? Hadhihi adatun li ba'dihi, li ba'dihinna. Sai kuma ya ce wa'adatul ba'di, kenan ana iya samun wani tsagi daga cikin mata suna isuwa da iya mai kenan? Alqasatul bayda. Wani kuma tsagi cikin su suna isuwa da iya mai kenan? Aljufuf. Wasu kuma tana hada tsakanin guda biyun, ta yi aljufuf Kuma ta ga me kenan, wani lokacin ta yi aljufuf, wani lokacin alqasatul bayda, wani lokacin ma duk biyun su haɗe mata gabaki ɗaya a lokacin tsarki ɗaya, ana iya samu.
Amma akwai saɓani na malamai akan ɓangaren qasatul bayda wajen taɗahur.
Ta fuskar me kenan? Ta fuskar hujja da ita ko kuma ya?
Cewa shi qasatul bayda yana nuna cewa tsarki ya samu.
Eh, na'am.
Akwai saɓanin, akwai malaman da suke da saɓani akan
Akan cewa shin shi ɗin yana nuni
bayda yana nuna cewa an samu
Tsarki ko ba tsarki ba.
Ko ba tsarki bane ba. Gaskiya kusan galibin kalma a mazhabar Malikiya, kuma wannan da nasi karara ta manna hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan qassa, ba a samu wani kauli, wani saɓani, wani mukhalif akan cewa bai yadda cewa qassatul bayda alama ce ba alama bace daga cikin alamun tsarki. Wani san ra'ayi ne nake mukhalif. Eh, to gaskiya banda a malikiyanci, ai hadisance galiban inda aka fi samun sabanin daman ai mazhabar ita Hanbaliya da Shafi'iyya mafi yawanci ai su ba a da saɓani akan su, domin kusan mafi yawancin su an gina kusan sulusi biyun su akan doron nassi ne da wato ainihin nassin Qur'ani da Sunna. Inda aka fi samun saɓani ai mazhabar Abu Hanifa ne da mazhabar Imam Malik. Mazhabar Abu Hanifa suna kiranta ma mazhabu ahlul qiyas, ko a ce mata mazhabu ahlul ijtihad, domin su mazhabar an gina ta ne kafin tattare sunna, kafin a yi tadwinu sunna aka samar da ita. Shi yasa mafi yawancin mazhabu maganganun su sun gina ba akan ma hadisai ba. Wani abin da ra'ayi ne. Abu Hanifa bai samu hadisi ba, ɗalibansa a lokacin ba samu hadisi ba, amma saboda takwa da kuma ƙoƙarin wara'i tsantsai ne sai su kalli usulul shari'a sai su faɗi hukunci. Saboda haka sai mazhabin Malikiya ta ɗan biyo bayan su, ta samu hadisai fiye da na Abu Hanifa, wasu abubuwan kuma samu hadisi ba. Wadda kuma ta fi cabawa da hadisai a bayan su Imamu Shafi'i, domin shi Imamu Shafi'i mazhabar su khulasatul mazhabaini ce. Yayi karatu, yana zuwa Iraki ya karatu a wajen Abu Hanifa, sai ya dawo kuma Madina ya karatu a wajen Imam Malik. Shi yasa mazhabar su ibara anil mazhabaini. Shi kuma Imamu Ahmad ya karatu a wajen Imamu Shafi'i, saka duk karatun Imamu Shafi'i sai ya gangaro sai ya dawo wajen Imamu Ahmad gabaki ɗaya, kuma ya dara ma ya dora ma akan nasa, sai zama na cewa ya fi shi tattara hadisai gabaki ɗaya. Mazhaba Imamu Ahmad ta fi kowace mazhaba nasi in dai gina mas'ala da dalili magana akan wato ainihin ayan Qur'ani ko hadisi ba kamar mazhaba Imamu Ahmad dan Hanbal. Amma kuma alkhairu nawa lil mutaqaddim, alfadlu lil mutaqaddim, wanda ya buɗe shi kuma shine Abu Hanifa. Kaga ai shi kaga ana tamanin ma shi wato ainihin tabi'i ne, ya ɗara su Imam Malik ma a martaba. An ce ya ga Anas dan Malik, amma a cikin jama'a ya hango Anas dan Malik. Shi kuma duk wanda ya ga sahabi to ya samu wata falala sama da wanda bai taba ganin sa ba, ya fita daga cikin ajin wanda ba su taba ganin sa ba. An ce ya gano Anas a cikin taro amma bai je mishi magana ba, kafin nan kuma Allah ya masa rasuwa, ya masa rasuwa. At-Tufaili ko Abu Tufaili ko ƙarshen wanda ya rasu a cikin sahabbai kenan. To ba dai shi Anas ya gani, amma ba a samu sama'i Abu Hanifa ya jiyo daga Anas ba ko daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Abu Hanifa yana da wani babban abu daraja, ka san irin yadda aka samu da auren mahaifiyarsa, yana daga cikin waɗanda dole zai kasance mai albarka saboda wasu abubuwa da suka kasance sosai, kuma Allah ta'ala ya zamto ya ɗaukaka musulunci ta hanyarsa da wayannan sababai. Yana da tarihi dai abin girma, yauwa abin fada sosai da gaske, yana da kyau. Na'am. Mujibatul ghusli arba'un, mala ya ce mujibatul ghusli arba'un ta'in awwalu hal inzalu hina yaqtarin. Abubuwan da suke wajabta wanka, mujibatul ghusli, abubuwan da suke wajabta wanka arba'un guda huɗu ne. Ta'in wa'inda suke bujurowa daga anna ne, anna ya'innu shine ta'innu ne asalin zancen. Ma'atanna li ya'sun yunaji himmati illa tahaddahu raja'un faktama itasim bir raja'i in anna ya'su wa tanasa alladhi tadammana amsu. Yace awwalu hal inzalu, na farkon abin da yake wajabta wanka shine al inzal, shine saukar da mani hina yaqtarin, amma saukar da mani lokacin da yake gwamuwa biladhatin mu'tadatin qad wasafa, nan sukuni ne, bidhaka qaumun aw maghibil hashafa, nan ma gyara ba kashafa ba hashafa ne, qata'un matba'i. Shine yaqtarin lokacin da mutum mani ya fita daga gare shi, amma fitar manin ya zamto mai yaqtarin ko taqtarin mai biladhatin, ya fita manin da jin daɗi.
Kaga kenan jin daɗin mu'tadatin na al'ada. Jin daɗin al'ada shine a ce mutum ya kusanci wato ainihin iyalinsa, ya zanto mani ya fita. Kaga kenan wanda ya taka tsakuwa, wanda ya shiga cikin ruwan zafi, ko aka sheƙa mar ruwan zafi, mani ya fita daga gare shi, duk ba wanka. Saboda ko aka masa allura, tayyib, ko wani abu dai wanda yake mai, ko aka ma wani abu na shokin aka sa masa, ya zanto ya hargitsa shi, ya wani irin shu'uri mara daɗi, ya zanto mani ya fita daga gare shi, babu wanka a tare da shi. Saboda ma kharaja minhu al-maniyu bi ladhatin mu'tada. Yawwa, shine qad wasafa bi dhaka qaumun, wa'ansu malamai, wa'ansu mutane cikin malamai su suka yi wannan siffa, suka ce wato ainihin manin ya fita kuma ta hanya mai mu'tada ko lazza mu'tada. Aw magibil hashafa, ko buyan hashafa, shine kan kaciya kenan, ba kha ba ne, ha, fil farji, a cikin farji. Madha min al qiyasi, malam ya ce ko kuma abin da yake cikin ma'anar hashafa na qiyasi, ma'ana kama a ce wato ainihin gutsaran, a ce ka kadarta, ko suka ce a kadarta kan kaciya ta sai an yanke ko a gutsare yake, to amma abin da ya shiga ga farjin macen ya kai girman, ya kai mai kidarin mai kiyasin kan kaciyar, to shi ma ya wajabta mishi wanka. Shine ma za abin da yake kiyasin haka shi ma ya shiga. Sun man qita'ul haid, nan ma a gyara, ba haid ba, kha ha ne, haid, yanzu muka ji shi. Sun man qita'ul haid, sannan yankewar jinin al'ada, mace jini na ɗauke mata, me ya kama ta? Wanka ya kama ta. Sai dai in babu ruwa za ta iya yin taimama, ta yi mai kenan? Ta yi sallah. Wanni fasi, nan ma a gyara, ba wannan fasi ba, wanni fasi, jinin haihuwa, mace tana jinin al'ada, jinin haihuwa ce ɗauke mata, shikenan sai ta yi wanka, shi ma sai ta yi wanka dole. Wala taqrabuhunna hatta yatahurn. Wa dha huwa athani ala ma yuzkaru, wannan shine na biyu, wanne kenan? Inqita'ul haidi wan nifasi kenan, a bisa abin da ake ambatawa a littattafai, ala ma yuzkaru, a bisa abin da ake ambatawa. Wathalithul mautu, sai na uku abin da yake wajabta wanka shine mai mutuwa. In mutum ya mutu dole a yi masa wanka. Fa'tabiru bihi kenan, shine sai bihi fa'tabiru, ku izina da wannan, a ɗauki wannan magana a yi da ita. Warabi'ul islamu thumma al'adadu fa'amal bima ta'lamu fa huwa al-maqsidu. Warabi'ul islamu, sai na huɗu shine musulunta. Duk wanda ya musulunta sai yayi wanka, saboda lalle musamman in baligi ne, janaba ta same shi kafin shiga musulunci bai taɓa yin wanka ba, saka ba zai shigo yana kiyama musulunci ba yanzu, dole sai yayi wanka. Shine warabi'ul islamu thumma al'adadu, sannan sai wato ainihin adadi. Fa'amal, kai aiki, bima ta'lamu, da abin da kai sani ko kake suna, fahwal maqasidu, wato shine abin nufi. Adadi ya cika shine guda huɗu, daman ya faɗa wannan, ya faɗi usulu mujibatul gusuli, amma in ba haka ba mujibatul gusuli suna da yawa. Wasu malaman suna kai su zuwa bakwai, wayan suna kai su zuwa takwas, amma daman wato ainihin wa'annan da ya faɗa daga kansu ake rassantawa. Wasu suna shigo da wa'insu wanke-wanken, wasu sunna ne, wasu kuma farilla ne, wasu kuma akwai saɓani a kansu, kamar wanka domin shiga wato ainihin Makka, wanka domin sanya hirami, wanka na ranar Idi. Wa'in suna sanya su sunna, wasu kuma suna sanya su wajibai, musamman masu kallon lafazin umarnin da ya zo a cikin hadisan na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wasu kuma suka ce a'a, thumma adadu, wannan gaba ce take da alaka da wannan, yaya za a yi wankewar? To sai ya ce fa'amal, kai aiki kurin, bi mata alamu, abin da ka samu adadin wankewar sau ɗaya, sau uku, sau biyar, kai abin da ka samu na ilimi akan haka kai aiki da shi, fa hawal maqsidu, shine abin nufi. Kuma hannan shine magana tafi inganci. Abin da ake nufi daman shine gaya ta wanka menene? Tsaftacewa. Ya zama na cewa an tsaftatu da tin babu shi, in ɓangaren najasa ce babu ita, an kawar da najasa, an yi tsafta, falillahi alhamdu. Yaya adadin? Adadiyya gairu mafhuma, gairu murada. Adadin ko ka wanke sau biyar, idan har yanzu akwai najasa ko akwai dattin, to me aka kenan? Shi yasa abin da ake buƙata ɗaya ma ina iya yi wa, kamar da suke faɗa, idza aw'aba wal marratul ula takfi, idza aw'aba al-ghasil kenan. Idan mai wankewar ya shi kenan, sau ɗaya sabi ɗaya yayi, ba sai ka ta sabawa ba, ka ci gaban ɗaki da kumfa, kana ta kele da ruwa kamar wato ainihin tanki ya fashe ko ya cika. Babu fara'idul ghusli, babun farillan wanka. Al-ghuslu fardun, na gyara, ba farda ba.
Fardun walahu furudu, awwaluha an-niyyatu idh tufidu, وما به أيضا يسمى غسلا من مطلق الماء الذي قد قل، والفور والتدليك عند مالك، na gyara ba عند مالك ba, عند مالك شرط, لما تنويني بيو damma biyu, shartun bihi yatimmu ma hunalik, nan ma sukun ne. Fa hadhihi arba'atun, farilla ne, a gyara nan ba farda ba, fardun, farilla ne wanka, walahu furudu, kuma shi ma yana da farillai. Fardun shi a karan kansa wanka yana cikin me a amal da suke na farilla, sannan kuma yana da fara'id, shine walahu furudu. Awwaluha, na farkon wa'annan farillai, anniyatu, niyya. Ita niyya dama ita tana shiga ina ne ko ina, innamal a'malu binniyat. Iz tufidu, lokacin da kake kwararawa, thumma afidu, afada yufidu, yawa, summa iz tufidu, lokacin da kake kwararawa ko lokacin da kake ƙoƙarin zuba. Wannan tufidun ba lalle ma'ana kwararawa zuba ruwa ba. In an ce afada, mutum ya shiga inda shuru' kenan, yayin da kake ƙoƙarin shiga wankan to sai ka fara ƙulla niyya. Sannan wa ma bihi aidan yusamma ghuslan. Sannan daga cikin farillan wanka shine kai wanka da abin da yake amsa ake kira wanka. Do algusulu ko alghasulu yana nufin shine me kai imrarul yadi, ka shuɗar da hannayenka tare da me kenan bibiyar guraren da kake wankewa, ruwa ya je sannan kuma ka dirza. Kuma kai wannan min mutlaqil ma'i, daga ruwan da yake mai mutlaqi, ruwan da yake at-tahur, wanda yake yana ya tabbata a bisa sunan ruwa da khilka ta ruwa, allazi qad qalla, wanda yake ya ci gashin kansa. Suka ce qalla din asalin ta istaqalla, ma'ana ruwa da ma'anarsa na asali. Qalla bi ma'ana istaqalla kenan, wanda ya ci gashin kansa, ruwa ne mai zaman kansa sosai, ma'ana ruwa da sunansa na asali kenan. Amma yanzu idan ruwa ka zuba masa bawali, ka zuba masa wato ainihin zuma, ka zuba masa nono, duka wannan lam yastaqilla kenan. Yanzu wani abu ya shige shi, lam yastaqilla, bai ci gashin kansa ba yanzu. Sannan daga cikin furudin wal fauru, gaggautawa, ko a ce yin alwala lokaci ɗaya bai ɗaya ba tare da rarrabawa ba. Wa tadlik, sai kuma cuccuɗawa inda Malik, amma wannan tadlikin a wajen Imamu Malik shi ka ganin cewa sai ana bi kuma ana mutsikewa. Wasu malaman suna ganin akwai masu ra'ayin ma kurin in kana ka dinga malala ruwa ya wadatar. Idan ka shiga ƙarƙashin shawa kurin sai ka zauna ka tsaya kana ta jujjuyawa ka da ka gama ruwa ya gama kammale ka kurin ka kauce, ba sa hannu ba komai. Amma Malik ya ce da tadlik. Kuma daga inda za a fahimci haka shine ma'anar gusul, galiban an ce algusul wanka ya ƙunshi ma'anar mai kenan a cuɗe jiki, ba iya zuba kurin ruwa ba shine. Wasu kun sun ce hakan. Sai ya ce wa tadlik, cuccuɗawa inda Malik, a wajen Imamu Malik, shartun, sharaɗi ne. Wannan ɗa'un ɗin a mata don ma guda biyu, sharɗun sharaɗi ce, bihi yatimmu ma hunalik, da ita ne abin da yake can zai cika, ma'ana ragowar wa'incan farillan da aka faɗa kenan. Fa hadhihi arba'atun, su ma dai wa'annan guda huɗu ne, kama tara, kamar da kake gani. Haka ne ko ya faɗa? Ya ce akwai anniya, sannan kuma akwai mim, akwai alma'ul mutlaq, ko kuma ma bihi aidan yusamma ghuslan, ko za mu sanya shi shine na biyu. Sannan akwai alma'ul mutlaq shine uku. A ai kuma muka sa zai zama biyar, ga alfauru ga tadlik kenan. Ma bihi aidan yusamma ghuslan, wannan duka bayani ne, mu haɗe shi a gidan ma'ul mutlaq, sai mu ɗauki kurin anniya ɗaya, alfauru biyu ko a tadlik, ma'ul mutlaq biyu, alfauru uku, sai a tadliku huɗu. Ƙwarai kuwa, fa hadhi arba'atun, wayannan sun zama guda huɗu kenan, kama tara, kamar da kake gani. Wayannan guda hudun talzamu, suna lazimtar man kullifaha, wanda aka kallafa wa su. Wa aka kallafawa? Shine baligi kenan. Awwalu wajibin alaman kullifa tashihuhu imanahu wa ya'rifa musliha fard al-ayn kal ahkami lit-turi was salati was siyami. Wannan kuma mai Misbahu Salik yake cewa wa ba'du innal ilma fardun lazima kullu mri'in mukallafin an ya'rifa ma anzala Allahu min al-ahkami alayhi min fara'id al-islami.
Kaga wa ba'du innal ilma fardun lazima kullu mri'in an ya'rifa ko an yi alama, haka yake tun daga mim ya fara. Wa ba'du innal ilma fardun lazima, kaga mimun ce. Kullu mri'in mukallafin an ya'lama ma anzala Allahu min al-ahkami alaihi min shara'i'il islami. Na'am. Wa inna khayra ma'tana wa shammara lahu al-fata ma fihi naf'un lil wara. Talzamu man kullifa, wa'annan guda hudun wa suke lazamta? Suna lazamtar me? Wanda Allah ya kallafa, wanda takalifi ya faɗa kansa, min alwara, cikin talikai, ma'ana mutane musulmai mukallafai. Haka ne ko? Awwalu wajibin ala al-mukallaf. Al-mukallaf shine al-baligh alladhi futiha, alladhi madha futiha alaihi madha, wanda aka buɗe masa, ko ujriya alaihi madha, qalamu taklif ko qalamu tashri', wanda aka buɗe masa alƙalamin shari'a shine baligi kenan, aqili, wanda kuma yake qadir, yana da iko akan ayyukan. Tayyib. Babu sunanil ghusli, babun sunnonin wanka. Al-ghuslu min masnunihi al-wudu'u inda shuru'in fihi wal budu'u. Na gyara alhamza, wal budu'u ba wal budu'u ba, can ai kaga baitin ya fara da ya kare da alhamza ko. Al-ghuslu min masnunihi al-wudu'u, in kana hadda ta baiti da irin wannan kake iya gano kuskuren ka. Al-ghuslu min masnunihi al-wudu'u, to shi ma lalle na ƙarshen sai ya kare da me shi ma alhamza, duk da akwai dan wani kaɗan wani rikici shi ma kuma daban a arudi wanda za a iya saba wannan kaɗan. Inda shuru'in fihi wal budu'u. Al-ghuslu wanka, min masnunihi daga cikin sunnoninsa, alwudu'u alwala, inda shuru'in yayin somawa, fihi a cikin wanka. In zaka fara wanka ana so ka fara me? Kayi alwala completely, alwala complete, alwala ta fita. In kaga dama ka rage wanke kafafuwa, sai ka zo ka yi wankan ka to sai ka me? Sai ka karasa. A hadithin na Aisha ka fara me? Alwala ga baki ɗaya. A hadithin Maimuna ko Ummu Salama, Maimuna haka ne, ita kuma ta ce Annabi sallallahu ya kasance yana jinkirta wanke kafafuwan sai ya zo wanka, sai me? Sai ya haɗe da su. Saka wayannan hadisan guda biyu, da hadisin na Aisha da hadisin na Maimuna. Kuma dama mas'alar wanka mas'ala ce da ake buƙatar sai dai dama mata su za su ba da labarin abin da yake ya kasance ya faru daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sun ba da labarin. Akwai ummuna ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, kuma akwai ummul mu'minin Maimuna radiyallahu anha, duka sun faɗa. A fara yin alwala. Kuma wannan wankan ko da ba na ibada ba ne, ka sabunta wa kanka haka. Duk sanda zaka yi wanka ko wanka na tsafta, to ka fara yin me? Ka fara yin alwala, sannan kuma sai ka shiga wankan. Sannan kuma za ka iya haɗe wankanka na ibada da wankanka na tsafta. In kai tsarki sai ka yi alwalarka, sai kuma me? Ka ɗauko sosanka ka jiƙa shi, sai ka saba masa sabulu, sai me kenan? Sai ka, ko kuma kafin nan ka wanke kanka, kai tsarki, kai alwala, sai ka me? Sai ka wanke kanka. Mata da suke fara wanke kai kafin su shiga wanka, sai su shigar da wanke kan cikin mai wanka. Wasu matan kafin su fara wanka sai sun fara wanke kai daban a waje, ma'ana shi wannan wanke kan baya cikin wanka. To kaga taruwar yawan shigar sanyi kuma zai zaza mata ciwon kai da kuma amosani da matsaloli akan gashin da shauransu. To sai ta shigar da wanke kan cikin wankan. Kaga aka yi tsarki sai a yi alwala, sai me kenan? Sai a zuba. Daman akwai wanke kai sau uku a wanka. To sai ta kai ruwa ta jika kan nan, sai ta saba sabulunta da duk mayamai da take zuba akan, sai ta zuba su, sai ta wanke kan nan tas, ya fita ga baki ɗaya. Kumfa shine wankewa ta farko. In tana da buƙatar wannan sabulan sai ta ƙara maimaita su, sai ta zuba ruwa, ko za ta zuba kamfata 10 sai ya fita, wankewa ta biyu kenan. Sai ta ƙara zuba wannan man ko wannan sabulan su ma duk ta ƙara cakuɗo kanta kaza, sai ta ƙara zuba wannan ruwan, ko kamfata 20 za ta zuba, shine wankewa ta nawa? Ta uku. In tana fa da buƙatar maimaita sabulan kenan. In ba haka ba, tun a zuba ta farko da ta zuba sabulun nan ta wanke, to yanzu wankewa ta farko ta samu mai kenan kanta. Sai ta kamfata ta biyu, shi kuma iya ruwa ne zalla, ta wanke kanta sau nawa? Marra ta nawa? Ta biyu. Sai ta ƙara kamfato ruwa ta wanke kanta iya ruwa, wankewa ta uku. Kaga ta sallami kai kenan. Sai a samu sabulu, sai a zuba a soso, yawa a jika soso, sai a saba masa sabulu ko a matsa masa sabulun nan, sai a wato ainihin kafaɗa ta sama har zuwa ƙasa, sai a ɗibi ruwa a zuba, a zubar da wannan kumfa.
An wanke tsagin jiki na dama, sai tsagin jiki na hagu shi ma a samu wannan soso a ƙara zuba masa sabulu ɗin nan ko a saba masa, sai a wato ainihin wanko tsagin jiki na hagu daga sama har ƙasa, sai a zuba ruwa a wanke. Shikenan, yanzu an yi wankan ibada kuma an yi wankan me? An yi wankan tsafta. In mutum yana buƙata ya rarraba, in yana buƙata ya haɗe, ya haɗe, sai ya fi masa sauƙi. Wannan ya halatta a shari'a, abubuwa da dama ana iya haɗe su da niyya guda ɗaya. Kuma kakka damu, mun wuce wata mas'ala a baya, dan kana wannan wankan dan ka shafi gabanka ba da kasadi ba ne ba, ka ci gaba da wankan ka, ba ruwanka. In dai ba rihi kai ba, ko ka yi rihi ka ci gaba da wankan sai ka gama, sai ka canza alwala kurin. In ba ka yi rihi ba, kana gama kana fitowa kana buƙatar sallah, ka je kai sallah. In walaha za ka yi kafin ka fito, kai walahanka. Idan kuma wato ainihin me za ka yi ma dai kalas, in ma za ka to da alwalarka ne har zuwa inda za ka je, sai ka tafi da kayanka. Amma dai alhamdulillah, khalas, takhallasta najiyan insha Allah. Na'am. Wanka ana son a farace shi da alwala, ko da wankan naka na me ba na ibada ba ne ba, kai masa alwala yana da kyau. An ce Annabi sallallahu bai taɓa yin ma wanka ba alwala ba. Al-ghusl min masnunihi al-wudu'u, wanka daga cikin sunnoninsa shine akwai yin alwala inda shuru'in. Kuma wannan wankan da muka yi a wannan siffar, haka za a yi wankan ɗaukewar jinin al'ada, na nifasi, wankan idi ƙarama, babba, kowanne. Sai dai kurin ɗan ƙare-ƙare da ake samu a cikin wani wankan. Misali yanzu kamar wankan al'ada, ana buƙatar kamar da manzo Allah ya gaya wannan matar ta samu wato ainihin turaren almiski, saboda zubar jini ya taɓa mata wato ainihin gaɓoɓin jikinta, wato ainihin cinyoyinta kenan, sai ta sassa da yanki saboda sansanin da yake ya taɓa mata wato ainihin afafuwan ta, zama na cewa wato ainihin sansanin ta sassa wannan yankin, ana buƙata a yayin wankan. Sai magariya, ana buƙata in mace ce in ta gama jinin al'ada, ana buƙata ta tafasa magariya, ta ɗan yi wato ainihin tsuguno a cikinsa na kamar minti 5 a ciki, saboda shi kuma jinin al'ada kaga yana zuba kuma yana da wari, sannan kuma yana da nau'i na wato ainihin kamar da masana suke faɗa, yana iya buɗe mace haka. To shi kuma wato ainihin ganyen magarya yana taimakawa mata sosai da gaske, sannan kuma da illoli da tafiyar da cututtuka sosai da gaske. Shi sa hatta a wankan gawa aka ce a samu magarya a daka ta ko garinta a zuba a ruwa a wanke jikin mamaci, duk irin datti da annake da ta zuba a jikinsa, insha Allah ta'ala za ta kawo masa. To ana buƙatar mace ta fara yin wannan tsugunan a cikinsa bayan ya huce na minti kamar minti 5 a ciki, sannan kuma a gefe guda ga wato ainihin turaren miskinta, sannan sai kuma ga ruwanta na wanka ga baki da shi kenan, sai ta wanke. كذاك قد نص على التخليل في الرأس للحية يا خليلي. كذاك ya ce kamar haka, qad nassa, alƙali yayi nassi, ala takhlili, a bisa tsefe gemu, fi ra'asi, wato gemun da yake akai, in an zo wanke kai a tsefe gemu, a tsefe wato ainihin gashi, lillihiyati, na gemu, ya khalili, ya kai abokina. Yana daga cikin mai kenan sunan gusul kenan. In an zo an wanko kai, to gemu akwai shi a tsatsefe shi. Wal bada'u bir ra'si ata 'anin nabi fi ghaslihi ma ba'da dha min matlabi. Wal bada'u bir ra'si, sannan ana so a fara da kai in an zo wanka, shi ma meye, shi kuma menene, sunna ne. Haka ne ko? In ba haka ba, wanka idan mutum ya wanke jikinsa gabaki ɗaya ya wanka, yanda mutum zai tsalle ya tsinduma cikin kogi ya wanka, ya wanka, sai dai amma kuma bai yi mai tartibin ba, to ya rattaba din shi ya fi, domin shi ne tsarin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma ma dama ya wanke duk gaɓoɓin da ake buƙata, ya yi wanka, ya fara wanke kansa bayan alwala kamar yadda Annabi ke shi ne. Wal bada'u bir ra'si ata anin nabi, ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi ghaslihi, a cikin wankansa ko wankewarsa. Ma ba'da za min matlabi, bayan wannan ba wani abin da ake nema daga gare ka. Alwala kayi, sannan ka zo ka fara wanke kanka da tsefe kanka, sai kuma mai ragowa jiki ka wanke shi. Mun ce tsagen jiki na dama na hagu, bisa abin da muka fahimto min mastufida wa tu'allima min hadihi sallallahu alaihi wasallam fil bidayati bimadha bil yamin tashrifan laha. Manzo Allah yana farawa da dama, kana yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi tahurihi ko tuhurihi kulli ko wa fi sha'anihi kulli wa fi tuhurihi wa fi sha'anihi kulli, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wa fi qadri dhalika kifaya. Za mu dakata anan insha Allah, sai mu tashi babu hay'atil ghusli.